A amsa muku. Domin samun ansa tambayoyinku, ko wani sati muna kasancewa ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, inda shike amsa muna wannan tambayoyin. Yau ma cikin ikon Allah Malam ya samu halarta a cikin shirin. Malam, muna barka zuwa cikin shirin. Yauwa, kamin mu ta yau cikin shirin gadan-gadan, ya kamata mu fara ba masu sauraronmu nambar da za su iya tuntuɓar mu a cikin wannan shirin, ko kuma turo mana dai saƙo za mu cewa, ba tuntuɓar mu ba. Nambar ita ce kamar haka: 07063606692. Wannan nomba ita ce, ba kira ba, saƙo za a turo muna ga wannan nombar, kuma da fatan za a bi ƙa'idodi na abin da an kai za a yi fassara maka mafarki a kansa. Yau cikin ikon Allah shirin namu kuma zai karkata akala. Yau za mu yi duba a cikin wani littafi, ko mu ce Ta'abilin Ru'uya. Za mu fara amsa abin nan, jin wasu abubuwa daga cikin Ta'abilin Ru'uya kamin mu je ga saƙonninmu gadan-gadan. Abin da za mu fara da shi yau, Malam, kila ina ga tambaya ce. Tambayar ita ce kamar haka: Malam, menene tasirin ilimin sanin ɗabi'un tsuntsaye a cikin fassarar mafarki? Wannan ina ga shi za mu buɗewa da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wadda ka yi bayani can baya, mun yi karatuka da yawa game da usulu ta'abir ru'ya, wato ƙa'idodi waɗanda su ne a gimshikai game da fassara mafalki.
Na'am. Na'am.
Waɗannan usulu ta'abir ru'ya mun yi su, na ganin sun kai kusan guda takwas.
Na'am.
Duk da yake abin da dai muke so, muna son aƙalla mai magana 71 cikin waɗannan usulu ta'abir ru'yan.
Na'am.
Amma dai can duk karatukan da muka yi mun yi kamar guda takwas.
Na'am.
To shi ma ilimin sanin ɗabi'un tsuntsaye na cikin usulu ta'abirin ru'ya.
Na'am.
Wanda shi ne ta hanyar shi ne za a iya fahimta idan mutum ya mafalkin wani tsuntsu wanda ya san shi ko bai san shi ba, a san mi a fassarar mafalkin shi.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma su malaman usulu ta'abirin ru'ya sun ba shi muhimmanci sosai.
Na'am.
Domin ta hanyar shi ko sauti an ka ji na tsuntsu, ko ganin tsuntsu an ka yi, ko wani abu, duk da ma magana tsuntsu ya yi ma, to duka dai su malaman fassara mafalki sun riga sun tanadi amsoshi waɗanda za a bai ga wanda ya yi irin wannan mafalkin.
Na'am.
Domin sun kasa su zuwa gida biyu. Akwai tsuntsaye waɗanda suke na gida ne, waɗanda ana zaune tare da su, akwai waɗanda suke na daji ne.
Na'am.
Sa'an nan cikin tsuntsayen sun ce akwai waɗanda sun ka lazimci zama bakin ruwa.
Na'am.
Sannan akwai waɗanda su kuma ba bakin ruwan suke ba, kawai zaune suke cikin daji. To kowanensu yana da muhimmanci, domin shi mafalki ba mutum ka zaɓan ma kai ne ya yi mafalki ba.
Tabbas.
Duk abin da ka gani shi ne za ka faɗi, su kuma malaman fassara mafalki za su dibi abin nan sai su fassara maka. Don haka sai ana amfani da saututtukansu. Malamai sun ce idan tsuntsu wanda yake bakin ruwa, su malaman usulu ta'bir ru'ya, malaman fassara mafalki, ba a son a ji sautin kukan shi.
Na'am. Na'am.
Saboda yana nuna damuwa ce, ko irin ɗawisu shi ma kai ne sun ce ba a son jin kukan shi, shi ma yana nuna damuwa ce.
Na'am.
Hankaka ma su ma malaman ta'bir ru'ya sun ce ita ma kanta ba a son a ji kukanta. Domin su Larabawa suna yi mata wani kirari, ita hankaka, suna ce mata ghurabul baini.
Na'am.
Wato su sun canfa ta, su Larabawa, cewa idan hankaka har ta sauka ga gidan mutum ta yi kuka, can abin ga lokacin nan to ya nuna kawai mutuwa ce za a yi.
Na'am.
To waɗannan su ne abubuwan da sun ka lura gare su, sai sun ka koma ga ɗabi'u na jinsi na su tsuntsayen.
Na'am. Na'am.
Sai sun ka ce to in ma ka ga tsuntsu wanda kai baka san shi ba, Illa kaji yana kuka. In an tambaye ka an ce mi suna ne ga yankin da kake, baka san shi ba. In ka ce kaji yayi kuka, za su tambaye ka shin kukan nan ka ji daɗin shi ko baka ji daɗin shi ba. In ka ji kukan nan yana da tashin hankali, to sai su ce ma to wannan abin yana nuna kawar damuwa ce.
Na'am.
To sai kuma sai suka ce to kuma waɗanga tsuntsayen, ai Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana cikin Alkur'ani da yake magana kan Annabi Suleiman alaihi salam, yana cewa ulimna mantiqa tsairi wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwal fadlul mubin.
Na'am.
Annabi Suleiman alaihi salam yana faɗin ni'imomin da Allah ya mishi, ya ce lalle an sanashe su ɗumin da tsuntsaye ka yi. Idan tsuntsu ya yi ɗumi, to Annabi Suleiman alaihi salam zai iya fahimtar mi ya ce.
Suna gane Na'am.
To wannan maganar da Ubangiji yake da Annabi Suleiman alaihi salam ya nuna kenan tsuntsaye suna magana.
Na'am.
Can wata aya kuma Allah madaukin sarki yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura.
Allah.
Ubangiji ya ce ba wani abu ko mai rai ko mara rai faci abin nan yana tasbihi ga Ubangiji.
Allahu
Sai dai ku mutane ba za ku iya fahimtar abin da yake faɗi ba. To sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce to kenan kowane tsuntsu yana tasbihi, to yana da kyau kai malamin da kake a harka fasarar mafalki ka san tsuntsun, ka san tasbihin da yake yi kahin ka kai ga ɗabi'un shi.
Na'am.
Misali, irin tsuntsu kawai a ce irin huda-huda. Tsuntsu ne wanda mun san shi na akwai shi, ɗan ƙarami ne ba shi da girma. To yana da shi ma maganar da yake yi ta tasbihi ta tsarkake Ubangiji.
Na'am.
Kuma maganar da yake yi in yayi kuka yana cewa man la yarham la yurham.
Na'am.
Wanda duk bai jinƙan al'umma, bai tausaya musu, la yurham, Allah bai jinƙan shi.
Allahu akbar.
Shi wannan tsuntsun shi abin da yake.
Na'am.
Akwai wani tsuntsu da ake kira, su Laraba suna kira nai hudafatun. Wannan tsuntsun ƙauye zaka gani wani tsuntsu yana shiga cikin ɗaki, can saman ɗaki, sai ya yi Ya yi giji cikin ɗaki.
Gije. Na'am.
Kana gani yana hituwa da sauri ya shiga da sauri. To shi wannan tsuntsun akwai aya wadda yake karantawa, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin.
Allahu akbar.
To ita ayar da yake karantawa shi wannan tsuntsun. Akwai kuma tsuntsun da ake kira alƙaɗa. Wani tsuntsu ne yana da fahimta, tsuntsun yana da basira sosai.
Na'am.
Lokacin da Alƙali Iyad ya rubuta a Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, ya ce an aza mai nauyin ya rubuta wasu abubuwa waɗanda suke nuna darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ya ce to wannan nauyin da an ka aza mai, ya ce to tsuntsun da ake ce makaɗa, ya ce yana yin ɗemuwa cikin daji wannan nauyin. Ma'ana saboda shi wannan tsuntsun duk hanyar da ya bi ba ta ɓace mai. In ya tafi da nan har bayan duniya, in zai dawowa hanyar da ya bi ita zai dawowa.
Allahu
Amma shi Alkali Iyad yana so ya nuna ma mutane cewa nauyin sanin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam to abu ne mai nauyi wanda irin wanga tsuntsun da yake yana iya tashi ya bi ta nan ya tafi Saudiya kuma ya dawo bai ɓace ba. Amma ga irin wannan yanayi yana iya samun matsala sai ya ɓace saboda nauyin wannan aikin da aka azamai. To shi wannan tsuntsun abin da yake kira man sakata salima, duk wanda bai cika yawan ɗumi to ya tsira. Shi a abin da yake. Shahu ma in yayi kuka, in yayi kuka abin da yake faɗi subhana rabbi wa bihamdihi.
Allahu akbar.
Subhana rabbi wa bihamdihi, shi at-tasbihin da shi waɗannan. To waɗanga abubuwan da su tsuntsayen suke yi. Akwai wani tsuntsu wanda shi ma kai ne akwai shi nan. Su malaman fasara mafarki da wanda akwai yankin ku da wanda babu duka sharaɗi ne ka san su.
Na'am.
Don ba zaɓowa za ka yi ba. Yana ɗaya gani ya siffanta ya ce tsuntsu mai sifa kaza ne mahalki. To kaga
su malaman sun san kowane irin koda babu shi.
suna iya ga koda babu shi yankin Akwai wani tsuntsu wanda ake kira, shi wannan tsuntsu ana kira ne as-safariya.
Na'am. As-safariya.
As-safariya muna da shi nan.
Na'am.
Irin tsuntsun na wanda zaka ga Su Hausa suna ce mishi ɗan raguwa suka ce mai. Wanda bai tashi sama ya taya, sai dai in ya ɗan taya kaɗan ya tashi, ya ɗan taya kaɗan ya tashi. To su Hausa suna ce mai ɗan raguwa, amma ba wai ragganci ne ba, ɗabi'a ce haka Allah ya yi shi.
Allahu akbar.
To shi wannan tsuntsu yana da wani ɗabi'a wadda ita wannan ɗabi'ar da yake da ita, in dare in zai kwana bisa icce, to zai sa ƙafafu nai ya riƙe rehe guda, sai ya noce kai ne ƙasa. In ya noce kai ne ƙasa, to ya kama kuka cikin daren na har garin Allah shi waye.
Allahu akbar.
Akwai wani babban malami wanda yake masani ne ga abin da ya shahi tsuntsaye da dabbobi, ya ce abin da wai yaka gudu kukan nan da ya kai, wai yana tsoron kar sama ta faɗo mai. Shi wannan tsuntsun da ake kira shi na mai ashirya ma yana magana kan tsuntsun, yana ce yana son ya nuna mu, yana cikin wa'uzan da yake shi mai ashirya, yana cewa uka bazun summa anta tubashiru. Wai lokacin da ɗan adam yake lokacin cikin ƙurciyar shi, zaka gan shi kawar shahu saboda gaugawa, da kuma yana cikin ƙurciya bai da wata matsala yana yaro.
Wallahi.
Ya ce summa anta tubashiru, sai ga ka da baya ka koma tsuntsun da aka ce ma ɗan raguwa. Wai tsuha ya kama, in ka ɗan tahi kaɗan sai ka zauna.
Sai ka zauna.
To shi wannan, to duk abin da a unhwanin sanin su kuma waɗanga ga fasarar mafalki, kowane su yana da abin da yake nufi.
Allahu akbar.
In wani ya mafalkin irin wanga tsuntsun, abin da su malaman fasarar mafalki suka nuna, wani mutum ne wanda yake yana cikin tsananin tsoro. Tunda an ce su tsuntsaye ga jimlar su, an ce tsuntsaye maza ne mahi yawa. To wani mutum ne yake cikin tsoro, tsoron da yake ciki yana raɓe ga wani babban mutum don gudun kada ya samu matsala. Sa'an nan kuma wani lokaci yana nuna wani mutum ne wanda yake raggon mutum, wanda ba shi iya kai tsaye ya cuta ma mutum.
Tabbas.
To duka su waɗannan tsuntsayen ana amfani da waɗanga sanin ɗabi'unsu da saututtukansu da wurin zamansu don a mayyaze, a san cewa in kaya mahulkin kaza wane ne. Kuma sai a dibi wani gari ne tsuntsun yahi yawa. Shi akwai wani tsuntsu da ake kira sahanun. Shi wannan tsuntsun kaihin hankali gare, kaihin basira gare shi.
Sahanun.
Shi yasa ma akwai cikin manyan malamai na mazhaba ta Malikiya wanda yake ɗalibi ne na Ibn al-Qasim, wanda ake kira Sahanun bin Sa'id at-Tanuhi. Shi wannan Sahanun ɗin an bashi wanga sunan ne saboda basirar da yake da ita. Shi ya rubuta littafin Mudawwana wanda mazhaban Malikiya shi suke amfani da shi matsayin umda. To shi wannan tsuntsun ai yankin Magarib ake samun shi, wato wajajen Morocco. To in mutum ya mafalkin iri ne, za a ce wani mutum ne wanda yake yankin can wancan ƙasa inda tsuntsun yake da yawa. To shi a tasiri da amfanin su sanin su waɗannan tsuntsayen da ɗabi'unsu, ta hanyar su ne za a iya mai faɗa ma mutum matsayin mafalkin shi.
Na'am. To masu sauraro, idan yanzu kunna akwatin rediyon ku, kuna kasancewa ne da shirin fassarar mafarki kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryenta a kan mita 95.5, inda yanzu mun dawo daga usulu ta'abiru ra'oya. Yanzu kuma za mu duba wasu daga cikin sakonninku da kuka turo mana. Kamin mu fara duba saƙonni, ya kamata mu maimaita muku nambar da za ku iya turo mana saƙonni a cikin wannan shirin. Namba ita ce kamar haka: 07063606692. Wannan namba ita ce za a tura muna saƙonni domin idan kana da mafarkin da kai kana son a fassara maka. Sannan kuma saƙo ɗaya kila malam ko? Banda kira ko? Saƙonni kawai. To yau ina ga tambayar da zamu yaye labulen shirin da ita ita ce malam. Wannan take cewa, salam malam, da fatan ainihin lafiya. Don Allah malam, ni matar aure ce, na yi mafarkin ɗaya kishiyata ƙuraje sun fito mata birjit a jikinta gaba ɗaya, kuma ƙurajen manya-manya ne sosai.
Eh, ƙuraje manya. Eh, da ya kishiyarta ta ce.
Ya kishiyarta, eh.
To shi kurji su jimla ga su malaman fasarar mafalki, ƙuraje ga jikin mutum duka, in dai ɗan kasuwa ne, yana nuna cewa wata dukiya ce za a samu ta haram. In kuma ba ɗan kasuwa ba ne, In mutum kuma ko da ɗan kasuwa ne amma ana bin shi bashi, to ya nuna bashin, yawan bashin da ake bin shi ne.
Na'am.
To in kuma duka babu wannan, in ƙarama yarinya ce kamar irin wagga da ta ce kishiyarta, Ya nuna ƙarama yarinya ce, shi ko bulala ce za a yi ma mutum.
A wannan ta ce mata aure ce. To da fatan ke ji fassarar wannan mafarkin naki. Wannan yake cewa sunana Abubakar kuma ni ɗan kasuwa ne. Na yi mafarkin wasu mata guda biyu. Na yi mafarkin wasu mata guda biyu amma ban san su ba. Suna karatun Suratu Taha da murya mai daɗi. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafarkin nawa?
To shi mafarkin karatun Suratul Taha yana nuna cewa mutumin na ana mai gargaɗi ne lazimci ibada sosai.
Na'am.
Saboda ita wannan surar ta zo da abubuwa da yawa, har abin da ya shahi sifofi na Ubangiji da makamantansu, amma dai shi mafalkin shi yana nuna ana son ya dage ya ci gaba da yin ibada.
Na'am. To wannan yake cewa salam malam, don Allah na yi, yake cewa salam. Wannan kila malam za mu ta yi ga na gaba.
Ba ka fahimci tambayar ba.
A ban fahimci mene yake son shi rubutawa. Wannan yake cewa salam malam, na yi mafarkin Nana Fatima tana zaune tana murmushi.
Mace ta ko namiji?
To kila ba bai sa jinsi ba, kila ko mace ce ko namiji. Abin da ɗaya sa malam salam, na yi mafarkin Nana Fatima tana zaune tana murmushi.
To abin da nika kira mutane su zanka su zanka dai rubuto ka'idodin nan don suna ka taimakawa a san matsayin mafarkin.
Mace ce, mace ce kuma Gaskiya mata aure ce awo.
Mace ce ko? A to ita mata auren ta mafarki na Fatima, Allah shi yarda da ita, yana nuna cewa za ta samu soyayya ga mijinta sosai, kuma Allah zai ba ta zuri'a mai yawa, wadda kuma zuri'an nan za su samu albarka sosai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duka sharifai gehen Fadima ne, daga Sayyidina Alhassan da Sayyidina Alhusaini ne.
Allah. Na'am. Na'am.
To kuma ita sai dai abu guda ya nuna kuma za ta rabu da mahaifanta da wuri-wuri.
Subhanallah.
Da shi ne. In namiji ne kuma ya nuna zuri'a ta za su yawaita kuma za su samu albarka.
Allahu akbar. Wannan yake cewa salam, sunana Isayaku kuma ni shekaru na 56. Ya ce na yi ritaya, misali kenan yana nuna ma'aikaci ne. Ya yi ritaya a nan Sokoto nake. Na yi mafarkin hanwawai. Malam, ka gane abin da hanwawai jam'i na ya na hanwawa.
Masu yawa kenan gani.
Yawwa, ya yi mafarkin hanwawai guda biyu masu launi kore shar. Ya ce sun shigo ɗaki na daga sama, sun ka biyo ta bango. Da ce malam, don Allah ne fassarar wannan mafarkin nawa?
To ita dai hanwawa ga su malaman fassara mafalki kamar wani mutum ne wanda yake bai tsayuwa ga magana guda.
Subhanallah.
Mutum ne bai tsayuwa ga magana guda, har shi yasa masu Larabawa suka karin magana suna cewa fulanun ya talawwanu talawwana alharba.
Na'am.
Wai in suna son su nuna mutum bai tsayuwa ga magana guda, to sai su ce fulanun ya talawwanu talawwana alharba, wato mutum yana caccanzawa kamar wada ita hanwawa ka canzawa. Domin wani lokaci kuma sai ta koma wani kawan miza a cewa wazirin sarki.
Na'am.
In sarkin ne, ko kuma ta koma wani mataimaki kilan ko gwamna ko ciyaman na local government ko wani dai mai mukami.
Na'am.
Domin ita hanwawa tana juyawa ne tare da juyawa rana.
Na'am.
Kana ganin ta tana caccanza kala. In rana na bugunta za ta koma ɗoruwa, ta koma duk kalar da take so.
Na'am. Na'am.
Sannan tana da hikimomi da yawa waɗanda Allah ya halicce ta da su.
Na'am.
Saboda tana da ba ta da sauri, tana taya sannu sannu.
Laɓa-laɓa.
To irin ta farauta gare ta abu ne mai wahala, sai Allah ya mata halshe mai tsawo, sa'annan kuma sai mata siffa canza kalar da take yi, don akwai dabbobin da ka farautar ta.
Na'am.
To in ta ga abu wanda ka ba ta tsoro, to shi kenan sai ta koma ko kala komi take kusa gare, sai wannan abin ba zai ganta ba.
To shi na sai su malaman fasara mafalki suka ce ko dai ta zama wani lokaci tana iya zama wani mutum ne wanda bai tsayuwa ga magana guda, wani lokaci ma tana nuna hitina ce za a yi in an ka gane ta ta shigo ga gida, to faɗa ne za a yi.
Subhanallah.
Suna yin magana kan wannan.
Na'am.
Don haka in har cikin gida gani, ƙarshen tautaya ya ce za a yi.
Na'am.
Amma in akwai wata hulɗa, kila misali tun da ya ce ma'aikacin gwamnati ne, in an biya shi kuɗi ne da yaka magana, to in ba a biya shi ba dai kila wani mutum ne zai ce mai za a yi abin nan, alhali kuma ƙarshen ta ba yi za a yi ba.
Ma'aikacin gwamnati. Na'am.
Cikin wada kawo wada ya buƙata ga lokacin.
Na'am. Wannan saƙon namu na gaba yake cewa, Malam Salam, barka da zuwa. Ni magidanci ne kuma ni ɗan kasuwa ne. Ina da buƙatoci da yawa. Na yi mafarkin rago fari gudan ƙato. Ina ta kokowa da shi a cikin gidanmu. Ya ce mana menene fassarar wannan mafarkin nashi?
To shi dai rago in an gana kokowa da shi makiya ne.
Subhanallah.
In kuma an gani kawa an yanke shi, shi kuma samun nasara ne ga wanda yake jayayya. In mace ta ga an ɗarme shi cikin ɗakin ta, to mallakan mijinta ne za ta yi.
Na'am. Ai an ka ɗaura ragon cikin ɗakin mace.
Cikin ɗakin ta, ta ga an ɗarme babban rago cikin ɗakin ta, to za ta mallaki mijinta. Amma don Laraba suna ce ma wani babban mutum cikinsu suna cewa kabshul umma, wato wani babban mutum da yake da girma. To don haka ya nuna cewa in shi wannan da ya ce ɗan kasuwa ne yana kokowa da shi, lalle yana fuskantar makiya ne.
Na'am. Wannan saƙo yake cewa, salam malam, barka da wuni, fatan an wuni lafiya. Malam, ni saurayi ne kuma ban da aure. Ina sana'ar gwari. Ya ce malam, na yi mafarkin ina kiwon gis. Malam, gis, in muka ce gis muna nufin kwakwakwa kenan ko? Ya ce na mafarki ina kiwon gis fara. Don Allah malam, ya fassarar mafarki na?
To kiwon kan biɗa wata ce zai biɗa aure wadda yake tana ta hito da babban gida.
Na'am.
Wata ce wadda kilan ubanta yana da wani mukami haka ko wani makamancin wannan, inda ya ga yana kiwon ta ne.
Na'am. Na'am, ina ga malam, duba da lokaci za mu ƙara ba masu sauraron mu dama su mu tura mu ba su namba da za su tuntuɓa mu a cikin wannan shirin ta hanyar tura muna saƙonni akan abin da muke tattaunawa akan shi. Lambar dai da za ku iya tura muna saƙonni akan ta ita ce 07063606692. Malam, duba da lokaci, minti guda ina ga ya rage muna, me za ka ce game da ƙa'idodin da ya kamata a bi domin turo wannan saƙonnin?
To a yanzu dai abin da ga mutane ba su kula da shi ba, muhimmanci ko baka faɗi sunanka ba.
Na'am.
In ka ce kai namiji ne ko mace, ina da aure, ina sana'a.
Na'am.
In ma akwai wani muhimmin abu wanda kake fuskanta, sai ka ce ina da fuskantar wani matsala.
Na'am.
Yanzu misali wanda zai mafalki, mace ce tana da ciki, sai ta ce ta yi mahalkin ga ta ɗauko ruwa cikin tulu sun tsiyaye.
Na'am.
Shi kenan sai ta ce amma ina da tsohon ciki.
Na'am.
Yana ƙara taimaka ma mutum sosai. To amma mutum ɗaya zai haɗi mahalki wanda akwai mahalki guda wanda yana da huska ta fassara ya kai 50. Akwai mahalki guda yana da huska ta fassara ya kai 40.
Na'am.
To in ka ɗai haɗe shi, ya za a yi a fahimce shi? Amma in ka faɗi kanka kai tsaye, can an ka yi inda naka yake. Don haka ni abin da nika ƙara kira ga mutane da Allah, musamman su rubuta sana'a, sannan kuma in suna da aure, in ba su da, sannan in akwai wani abu muhimmi wanda yake tattare ga rayuwarsu su yi magana kai ne, to in Allah ya so za su samu amsa tambayar su ba tare da bata lokaci bayan Allah ya yarda.
Na'am. Masu sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, shirin fassarar mafarki a musulunci, wanda muke gabatar muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. A madadin ni Isa Rufa'i da ni jagoranci shirin, a madadin mai wannan shirin Nasir Abbas Babi, sai kuma malamin da muka kasance da shi a cikin shirin, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Malam, muna maka barka da zuwa.
وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن.